To da haka idan ya kawo ka nan gurin, abinda za ka fara yi a nan shine sai ka ce "Create your blog", sai ka danna wannan, sai ka danna create. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Wannan shine darasin mu, wannan shine darasi na 8 a cikin jerin darasin mu na koyon blog da ko kuma in ce na ƙirƙiran website don kasuwanci, don yaɗa manufofi, don dai abubuwa da dama, don dogaro da kai. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, a darasin mu na baya mun tsaya a nan gurin muka tsaya, shine me abin nan fejin labarai. Da haka bari mu koma mu ga yadda fejin yake da kuma abin da za mu yi. Da haka mu yi saving, bari mu koma. So mun koma, bari mu yi refreshing. To mun yi refresh. Da haka abin da muke muna magana ne akan pages. Da haka home page gashi nan home ne, mega menu ga yadda yake, labarai kuma dama in ka danna shi ba ma inda zai kai ka, saboda me yasa ba mu yi linking ɗinsa ba? Sannan me yasa dama mun riga mun raba labaran wasanni da labaran duniya da dai sauransu. Idan ka gane point guda ɗayan nan, to sauran pages ɗin gaba ɗaya kai da kanka za ka yi. Shi yasa nake buƙatar ƙoƙari, nake ƙoƙarin ya za in yi bayani daidai yadda za a gane da yadda za a fahimce shi gaba ɗaya. Da haka abin da za mu fara a nan shine za mu zo mu sa ya za mu yi linking labaran duniya da kuma na wasanni. So da haka a nan gurin sai mu danna menu link, abin nan link list. Muka zo nan sai mu sauka ƙasa. A nan muna da home page, muna da mega menu, muna da labarai. Labarai ba mu yi linking ɗinsa da komai ba, sai mu danna new items a nan. A nan new items zai sake ba mu sake sa sabon site, sunan site, sai mu ce duniya, labaran, mu sa duniya a nan. Muka sa duniya, so wani peji zai kai mu? Bari mu duba, ba mu da peji, kawai sai mu sa misali hash. Muka sa hash a nan, ya kamata sai mu danna saving. Muka danna saving, nan ya kamata ya zama labaran ba labarai ba, ya zama labaran. Nan sai mu gyara shi mu ce labaran misali kenan. Ka danna saving. Duk ina yi ne don mai fahimta, mai abin nan, mai kallo ya fahimta. So don haka labaran duniya. So abin da za mu fara a nan sai mu ce saving, mu je mu kalli me ya faru a nan. A nan gurin abin da ya faru, bari ka gani, bari mu yi refresh. Idan muka yi refresh a nan, ya sake ƙara mana menu, ya ce ga home, ga mega menu, ga kuma labaran, ga kuma duniya a gaba. So ya kamata idan muka danna labaran sai sauka mana, ya mana drop down menu, abin da ake cewa ya sauko a ƙasa, ya nuna duniya, wasanni, sai ka yi zaɓi. So ya za a yi haka? Shine yadda za a yi haka, shi yasa sai ka sake zuwa nan abin nan menun ka. Idan ka zo sai ka yi me? Abin da aka fara a nan shine wajen labaran duniya, labaran to duniya. A nan gurin wajen duniyan nan sai ka zo sai ka danna edit wajen duniya ɗin nan, sai ka koma baya, sai ka danna gashi nan wannan alamar, gashi nan underscore, gashi nan underscore. Idan da kwamfuta kake sai ka danna shift, sai ka danna minus, shift minus, za a gan shi underscore. Idan ka danna underscore, ma'ana under yana ƙasan wannan labaran duniyan ne. Da haka sai ka danna saving, sai mu sake danna items, bari mu sake danna items, sai mu sake cewa menene? Sai mu sake cewa wasanni, wasanni. To ba mu ba shi link ba, ba mu da link, amma bari mu gama sai sawa, daga baya ma zo mu sa musu link gaba ɗaya. Sai mu danna saving, sai ka sake danna saving na ƙasa. To amma abin da ya faru nan shi ba mu samar underscore ba. Saboda haka duk da haka dai bari mu koma mu yi refreshing a kalli yadda abin zai kasance. Yanzu abin da idan kuka lura, gashi nan mun ce mega menu, labarai, a ƙasa ya bamu duniya, amma kuma wasanni bai bamu ba. Maimakon tun da ya bamu duniya sai sa a ƙasan sai ya zama wasanni. So don haka bari mu je mu ɗauko, bari mu shiga labaran wasanni kai tsaye. Muka shiga labaran wasanni, ya bamu feji labarin wasanni. To bari mu je ɓangaren labaran duniya shi ma, sai mu buɗe shi a gefe. To abin da za ka yi a nan gurin, sai ka ɗauko link na labarin wasanni na post ɗinka na farko, tun da blog kake yi. Post ɗinka na farko, sai ka ɗauko link ɗinsa gaba ɗaya ka kwafo shi. Idan ka kwafo shi gaba ɗaya, sai ka zo nan Blogger ɗinka, layout ɗinka, Mun kwafo wannan link ɗin na labarin wasanni, sai mu zo nan, sai mu zo ƙasan wasanni, sai mu sake editing. Wajen editing muna son shi ma ya zama yana ƙasan under labarai, sai mu ba ya zama mai zaman kansa ba, sai mu sake danna shift, mu danna abin nan underscore, ma'ana shift da menu da wannan. To a ɓangaren wasanni sai mu danna wajen link, ga nan site URL gashi nan, sai mu goge, sai mu zuba wannan gaba ɗaya wannan pejin na labaran duniya, labaran wasanni, sai mu danna save. A wasanni gashi nan pejin da zai kai ka wasanni. A labaran duniya shi ma sai mu danna edit, site URL address ɗin da yake zai kai ka labaran duniya ba mu zuba link ɗin ba, sai mu je mu ɗauko shi shi ma. Mu ƙaddara wannan shine labaran duniya, sai mu kwafo post ɗinka da farko za ka kwafo. In ka kwafo shi kenan, sauran duk za su zauna a ina? A abin nan you may like shine, sai ka danna post na labaran duniya kenan, shi ma sai ka danna saving, sai ka danna saving, ka danna saving, sai ka danna save gaba ɗaya. Ka danna save gaba ɗaya, za mu jira shi ya saving. To ya gama saving, sai yanzu me za mu yi? Yanzu bari mu koma mu sake kallon blog ɗin namu, new tab. So ga blog ɗin namu nan. Yanzu ga yadda abin ya kasance. Ga shi nan muna da link guda na 1 2, wannan mega menu ne. To ga link a ƙasan nan, kun gan shi ya ba mu labaran duniya, labaran wasanni, labaran nishaɗi, ilmantarwa, faɗakarwa, karantarwa da dai sauransu. Duka yadda muka yi wannan sauran pages ɗin ma haka za ka iya yi, za ka yi kayanka. Idan kana son labarai title, yanzu wannan shi wannan da muke gani ba level ba ne a wajen posting, ma'ana ba a yi tagging ba, tagging ba ne. So da haka su waɗannan su ne tagging. Tagging duniya, muka zo yin posting, in labaran duniya ne kawai sai mu sa a duniya, zai je zauna mana a duniya. Idan labaran wasanni ne, zai je zauna mana me a level ɗin wasanni. So da haka muka je duniya, za ga level ɗaya ne a duniya. Bari mu koma labaran duniya misali ya kai mu duniya. Ok, labaran duniyan ma kuskuren da muka yi, sai muka ɗauko, ba mu ɗauko wannan ba, wanda wannan ya kamata mu ɗauko, wannan address ɗin ya kamata mu ɗauko a labaran duniya. Bari mu kwafo shi mu je mu gyara shi. Ok, labaran duniya, sai mu kwafo shi, sai mu goge shi, tunda me yasa duk page ɗaya yake kai mu. Sai mu goge, sai mu sake pasting, sai mu yi me? Sai mu yi save. To yanzu bari mu ƙara new items a nan, amma ba zai zama yana ƙasan labaran duniya ba, zai zama mai zaman kansa ne. Sai mu ce me? Labarai, sai mu ce ilmantarwa, ko kuma mu ce mu sa ilmantarwa, ilmantarwa ko girke-girke, ko dai da sauransu da sauran ko ma menene ma dai, sai mutum ya sa. So a nan gurin in kana da page, in ka yi posting, sai ka sa link ɗin post ɗin a nan. In kuma ka yi posting ba, sai ka sa hash, ka bar shi hash, ma'ana empty kenan, sai ka yi saving. Idan ka yi saving, to shikenan ka gama da wannan ɗinka, sai ka sake saving a ƙasa. To sai ka zo kuma ka sake me? Sai ka sake gwada post ɗinka, sai ka sake duba me post ɗin da ka yi. So mu ƙaddara yanzu za mu sake duba wannan labaran duniyar mu. In muka je labaran duniya, zai kai mu wannan shine dama muka bar shi a tagging ɗin me? Duniya. So da haka saboda posting ɗaya muka yi a tagging ɗin duniya, sai ya bamu me? Sai ya bamu guda ɗaya. Amma da a ce posting ɗin, mu je mu ce labaran wasanni, mu koma sama mu ce wasanni. In muka danna wasanni, zai bamu posting, dama posting biyu muka yi a labarin wasanni, iya wasanni. To wannan shine yadda ake yin posting, yadda ake yin pages da sauransu.
Duka yanzu wannan saboda ba mu yi komai ba, in ka danna shi ma ba inda zai kai ka. Shi ma kana son ya zama me, ya zama a ƙasansa ko wani abu, sai ka je ka sake creating a ƙasansa, sai ka sa underscore underscore kamar yadda muke a wannan kenan. Wannan shine yadda ake seta, ake gyara pages da ake creating pages, ake ba wa pages level. In Allah ya yarda a darasin mu na gaba kuma za mu yi bayani akan ya za a yi ka rufe waɗannan abubuwan, a daina kallon waye posting, ya za a yi ka riƙa kallon comment, ya za a yi da sauransu. Duk abin da ya shafi setting na cikin nan za mu zo mu yi bayani a ciki. Da haka kafin mu tafi, bari mu sake posting guda ɗaya saboda mai sauraro ko kuma mai kallo kar ya rikice again dangane da abin da ya shafi labaran duniya. Mu ƙaddara labaran duniya, bari mu koma BBC Hausa mu ɗauko labaran duniya, mu ɗauko wani labari misali. To ga hoton Sule Lamiɗo, gwamnan jihar Jigawa. Bari mu shiga mu gani menene ya faru. Bari mu ce to zaɓen 2023 shine title ɗin. Bari mu zo mun kwafo shi, sai mu zuba shi, sai mu koma, bari mu ɗauko hoton nashi mu yi saving. Abin da ya shafi labaran duniya kenan. Sai ka kwafo. To kafin mu zuba hoton nashi, kafin mu zuba, bari mu ɗauko hoton shi mu sa, sai mu zuba, sai ka zo choose Lamiɗo, sai ka zuba, sai a yi selecting. Sai a yi selecting extra large, update, sai mu zo ƙasa. Abin da yasa nake sauri, dama already an riga an san waɗannan abubuwan, da haka ba sabon abu ba ne. Sai mu sake zuba labaranmu. To sai mu zo label, kar a manta kafin a yi publishing sai a zo label. To label ɗin nan me, a labaran duniya ko a labaran wasanni? Sai mu ce a labaran duniya. Shi kuma ilmantarwa shi ma sai ka bashi label, ba kar ka sa shi a labarai. In ka zo posting a wannan abin da ya shafi wannan gurin ilmantarwa, sai ka ba shi ma me label, sai ka rubuta masa label ɗinsa mai zaman kansa, sai ka ce published. To mun yi publishing, yanzu muna da posting na, muna da posting guda huɗu, biyu labarai, biyu ƙwallon ƙafa. So don haka abin da za mu yi a nan, sai mu sake refresh. Muka sake refresh, mu koma labaran duniya. Mu koma labaran duniya, muka sauka ƙasa, za mu gan su guda biyu. Ga na abin da ya shafi da guda ɗaya ne, yanzu guda biyu. So don haka abin da za mu yi, mu haɗu a darasi na gaba. Don haka a nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kar a manta a yi like, sannan a yi share domin sauran 'yan uwa su ma su gani su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.